ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Azzawajal da nuna mana yinin yau na Talata, wanda yau 7 kenan ga Ramadana Alkarim, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya zai 24 ko? 24 ga watan 2 Fabrairu 2026 miladiya. Mun dawo ci gaba cikin wannan littafi Tafsir Karim Rahman na Imam Sa'idi rahimahullah ta'ala. Za mu karanta a tafsirin malam yanzu kai tsaye. Qala rahimahullah, qawluhu ta'ala wa laqad sadaqakumullahu wa'ada, ay bin nasr. Allah ya gaskanta muku alkawalinsa da ba ku nasara, wa nasarakum alaihim. Farkon tashi ga yaƙin Uhudu, Allah ya ba muminai nasara akan kahirai, hatta wallakum aktafahum, har suka juya suka ba ku kafaɗunsu kun kai ta sara, ina wallaku aktafahum wada fiktum fihin qatlan, kun ka tahi cikin su qatlan, kuna kashi, kuna sara, kuna kashi. A tasirtun a sababan la'anfusikum, a kuka daga nan ko ka zama sababi na matsala ga kawunanku, wa auna la'ada'ikum alaikum, kun ka zama mataimaka ga makiyanku a kanku, ga abuna ta ya lahiya lau, shikenan sai kun ka juye. Mahalban da annabi ya ce su 50 daga cikin su suka sauko wajen neman ganima, shine ma'anar da malam ka cewa a tasirtun sababan la'anfusikum khawar ba'al kawn wa tanaza'atun fil amr allazi fihi tarku amrullah itilaf wa adam ikhtilaf. Kun kai ja cikin al'amari wanda yake cikin shi barin umarnin Allah da haɗuwa shine itilaf, wanda yake kishiyar ikhtilaf, wa adam ikhtilaf, wanda kun ka bar abin da Allah ya ce na ku haɗu ku bar saɓani, amma mi faru gare ku? Ikhtalaftum, sai kuka yi saɓani. A duk ana magana waɗanda mahalban. Wa min qa'ilin yuqimu fi markazina allazi ja'alana Ja'alana fihi annabi sallallahu alaihi wasallam. Da cikin mahalban nan, kamar shi shugaban da wasu suka ce za mu tsaya inda manzon rahama ya tsaye da mu, ba za mu bar wannan wurin ba. Wa min qa'il, wasu ko daga cikin mahalban sai na cewa ma maqamana fihi, me ya amfani tsayen mu a wanga wuri, wa qad inhazama al'adu, alhali makiya sun kare, ai dama mun tsaya don mu taimaka, to yanzu an yaki ya ƙare, mu hitan mu sabka mu mu samu namu ganima. Ashe ba san abin ba haka ke ba. Suka ce wa qad inhazama al'adu wala yabqa mahzur, kawai yanzu makiya sun wace, ba wani abu na sauna ko na tsoro bai saura ba, komai ya ƙare. Allah ya ce, wai mala ya ce ba a saitu mu rasul, da wannan saɓanin da kun kai sai su ku sa'a manzo ga cewa kakku ba wurin, wa taraktum amrahu min ba'd ma arakum Allah ma tuhibbuna wa in khizal a'da'ikum, kun ka bar umarnin manzo rahama sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya nuna maku abin da kuke so, shine mi? Shine kaskanta da karewar makiyanku. La'annal wajiba ala man an'ama Allahu alaihi bima ahabba to azamu min ghairihi, dan wajibin wanda Allah ya mai ni'ima ya yi nema a kansa daga abin da ya kaso, to nauyin godiyar ya yi girma bisa ga waninsa. Amma bi ni'mati rabbika fa haddis. A gani Allah ya gaya masa manzonsa, sura gaba ɗaya tana magana a kai, alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wizraka allazi anqadha zahraka wa rafa'ana laka zikraka. Ka gani, don haka in Allah maka ni'ima kana buƙatar ƙare godiya. No abin kawai da malam suka kamar tasalsul ne, ni'imar da Allah ya ma, to kana da buƙatar ka gode ga wannan ni'imar. Wannan godiya ita ma tana buƙatar godiya, wannan godiya haka zai ta taya, to haka baka iyawa. Haka ni'ima Allah take. Allah ya ma ni'ima har ya baka ikon godiya, to shi ma ka godiya baka iko. Godiya da kai akan godiya ka gode. Haka shi yasa manzo ka ce anta kama asnaita ala nafsika la usi sana alaik anta kama asnaita ala nafsika. Allah ba ni iya kai matuƙa ga yabonka, Allah kana wa da kai yabi kanka. Haka ni'ima habbari Allah ya maka abin da kaka so, to ya ƙara neman godiya da shukura ta ƙaru a kanka bisa ga wanda ba misali bai samu, shi ma dole ya gode ma Allah. Amma ga ɗabi'a ɗan adam, ka nemi abu ka same shi, to godiya ta yi wajabta a kanka. Falwajibu fi hazal hal khususan, malai ce wajibi, abin da wajibi ga wanga hali na gana abin da haka so Allah ya baka, to khususan keɓe yake. Wa fi gaira ga wani wanda ni'imomin Allah wanda ya bayar umuman su sun haɗe, amma cikin abin da Allah ka yi ma ya ma ya ma ya ma kan nemi wani abu da kaka so keɓe yamma, to godiya ga wannan keɓe ya yi zama mai nauyi bisa ga sauran ni'imomi, shine umuman ɗin. To mi a godiya ga Allah shine malam ya ce imtisalu amrillah wa rasulihi, shine da'a, aikata umarnin Allah da manzansa. Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa hum allazina awjaba lahum zalika ma awjaba, su ne waɗannan da ya wajaba gare su abin da ya wajaba na tsayawa sun ka zo suka sauko. Wa minkum man yuridu al-akhirah, kaga irada ce, abu ne cikin rai. Yanzu sahabbai ne fa, to na mu gare mu sahabbai radiyallahu anhu aka ce mu haka, Wadda shi muku Abdullahi Musa ya ce shi bai zato akwai mai hita yaƙi ba don haka sai da Allah ya haɗu ga ayat. Amma kawai da Usaimin rahimahullah ka cewa sun yi ayyuka, suna da sawabiq da hasanat, ayyukan ƙwarai da abutakan manzon rahama, wanda matsayinsu ba irin namu ba ne. Allah ya yi musu kawai da ga yanan ya zo cikin ayat. Wa hum allazina lazamu amra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanga da kanuhin lahira suna da suka lazumci al'amarin manzon rahama su tsaya a wannan wurin cikin mahalban na 50. Wasabatu haisu umiru, suka tabbata ga inda an ka umarce su, ba su bari ba. Allah ce su masarrafakum anhum, ay ba'da ma wujidat hazil umur, bayan an sa waɗanga al'amura minkum gare ku na saba wannan, na sabkowa ku bar wannan inda annabi sai ce ku tsaya, to ku kun ka jawo. To me ya biyo? Sarrafa Allahu wujuhakum anhum, sai Allah ya jiyo sukokin ku daga barin su, sai suka kai muku hari. Kawai ka ce muku jiya Khalid ibn Walid da waɗanda yake tare su cikin Qurayshawa kawai suka fara sakin kibau. Musulmai na can wajen ganima sai suka ji kibau da ba'ayansu, sai suka ruɗe. Fasarar wajahu la aduwikum, sai zama huskar yanzu ta komo ga makiyanku, da huskar ku ce kuka kai hari gare su, sai abin ya juye. Allah ya haka ibtila'u min Allah lakum wa imtihana, wannan jaraba daga Allah gare ku, ƙarin jaraba. Don ga Hausa ibtila'i da imtihan duk ma'anarsu ɗaya da Hausa, amma Larabci da yake yana da yalwar halshi. Don haka wanga abu da ya faru ku ya ku sahabbai, wata jaraba ce daga Allah gare ku, kuma ƙarin jaraba. Me an ma'anar ko me Allah ka nihi da ya tabayyana al-mu'min min al-kafir, da wannan jarabawa ne za a tamizi da mizal khabisa min at-tayyib. Wannan shine shi jaraba haka take, inda imtihan ya karma mar'u aw yuhan, lokacin jaraba to wani zai samu daraja kuma wani zai samu walakanta. Jaraba wani ya samu 0, wani ya samu 100%. Waɗa min al'asi, kuma daga wannan jarabawa ce za a hitar da mai ɗa'a ga Allah daga mai sabon Allah, wanda Allah ya ce yayi yayi, kaga ɗa'a kenan. Shi ko asi wanda ya saba ma abin da Allah ya ce. Kuma ga wata hikima, wal yukaffir Allah ankum bi hadhihi musiba ma sadara minkum, wato Allah ya karkare daga barinku, ma'ana zunubanku, bi hadhihi musiba, da wannan musiba ta same ku ta kashi da rauni, ma sadara minku, abin da ya tisgo gare ku na wannan lahin. Wala haza qala, don Allah tabaraka ta'ala ya ce wala qad afa ankum, hakika Allah ya afuwa gare ku, kuma wallahu zu fadlin alal mu'minin. Kaga nan wallahu zu fadlin alal mu'minin izhari fi muhallin ijmar, wanda malaman tafsiri ka cewa abin da ya azahiri sai ce wallahu zul fadl alaikum, tunda su aka magana, sai an ka izhari madadin idmari, sai aka ce alal mu'minin don ya haɗe da su da waɗanda abbayansu duka duk muminai. To Allah ma'abucin falala ne gare su. Cikin falalar da Allah ya ga muminai da ya dace da su da imani, ai ba abin da ya kai imani falala. Imani, ka zama musulmi, ka imani da Allah da manzonsa da littafi da sauran abubuwan arkanul iman. To da haka falala Allah ta haɗe wallahu zul fadl alal mu'minin, ai su an na harko su abin nan sahabbai don da su ake magana, amma sai an ga ƙara tare da wasu. Wana cikin abubuwan da Qur'ani, usulubin Qur'ani yake tafiya, dole ɗalibi ya kula. Ai zu fadlun azim alaihim, mala ya ce ai ma'abucin falala mai girma alaihim ga su sahabbai radiyallahu anhu, ay su manna alaihim bil islam. Ya farko dai Allah ya baiwa ga musulmai abin da sahabbai da musulunci, wa hadahu li shara'ihi, kuma na biyu Allah ya shirar da sahabbai zuwa ga shari'o'insa da ya sauka ma manzonsa, wa fa anhum sayi'atihim, kuma Allah ya rangwame daga barin su laihukansu, wa asabahum, ya ba su lada ala musibatihim, akan musibobinsu duka. Kaji wannan da Allah ya masu saboda karamci da Allah, Allah karim. Wa min fadlihi ala almu'minin, ma la ya ce daga falalar Allah ga mu'minai, annahu la yaqdiru alaihim khairan, la yaqdiru alaihim khairan wala musiba. Allah bai kaddata musu wani alkhairi ko wata musiba illa kana khairan lahum, ba ce ya zama alkhairi gare su. Kawai da hadisin Suhaib bin Rumi ke cewa, wanda Imam Muslim hitas, ajaban li amrul mu'min fa inna amrahu kullahu lahu khair, laysa zalika illa lil mu'min, in asabahu sara shakara wa kana khairan lahu, wa in asabahu dara sabara wa kana khairan lahu. Shi mumini shi duk inda ta faɗi alkhairi ne. Dama abubuwa ba so ci biyu, ko dai musiba wadda mara daɗi, talauci, rashin lafiya da wasu abubuwa waɗanda ba su daɗi gare, ko farin ciki, ka samu abin da kaka so, yalwar dukiya, lafiya da iyali da sauransu. To kowane ba babu na uku. To shi mumini da lamari ne yake na musamman, ɗan abin farin ciki ya same sai gode ma Allah. Gode wannan da bakinsa, ma'ana da harshensa, da gangan jikinsa da zuciyarsa, sai zama alkhairi gare. In wani jaraba ta samai, ya nemi wani abu bai samu ba, ko rashin lahiya ko wani abu dai mara daɗi da bai so, to sai ya hankuri ya mai da abin ga Allah, sai zama alkhairi gare, sai Allah ya ba shi lada. Yasa hadisi ya tabbata, musiba ba ta samu musulmi hatta shaukatan shakuha illa ujira lahu wa kufira anhu sayiati. Ko kaya ka taka sai Allah ya ɗebe maka zunubi, ko kai tuntuɓe, duk wata musiba ta samu musulmi to sai ta zama alkhairi in ya hankuri. Ai zamanto ko bai hana don ka nema yanzu baka samu ba, cewa baka samu gaba. Haka kakka ɗebe ƙauna, in kai ƙoƙari yanzu baka samu ba, kakka daina ka ce a'a shikenan, ba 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 ba, a'a, ka yi ci gaba, Allah zai baka. So nawa an ka gani akwai wanda suka nemi shugabancin ƙasa ba iyaka, sai da ƙarshe suka samu duniyar. Haka ilmi, haka duk wani abu, in ka dage ka ci gaba da neman taimako Allah, ka riƙi sabubba, sai ka ga ‘yan Allah su sai ka kai. Haka downfall of a man is not the end of his life, ya ji tura ƙwarai. Don haka kada ka zamanto ka ɗebe ƙamna, ya isu bai da kyawu. Irin waga musibobi da muke ciki yanzu na ‘yan bandit da kai taɓanna. Na ji jiya a ƙungiyar Afirka, abin nan ya ce AU take a AU ha. To ta Afirka ne ce sun yi ta'aziyya na an kashe mutum 150 wani ƙauye. Kaji sun jiya fa can sun ka turo suna nan an ka wani ƙauyen an ka shekaran jiya sun no an ka kewaye garin tun bayan isha'i har asuba, suna kashe mutane, suna kama su, sun ka ƙone gidaje da duk abincinsu, sun ka da wasu. Amma yanzu shugaba na can ya jiya sai Ethiopia a da kwatafa an so aiko, amma na an yi mun abu bai boyewa yanzu.
Ko kai kai abu ka ɓoye, wallahi ka kai mamaki ka gan shi. Muna yara, wata drama da an kai, a yanzu ban mance ta, wajen 70s an kai drama, wai wani wanzam ne, to sai ya tafi ya ma sarki aski. To ko da ya je ya ma sarki aski, sai ya ga sarki da ƙaho, kan sarki da ƙaho. Sarki ya ce ya haɗi mutuwa ta shi kenan. Bayan ya abin ga abin ya ci shi garai. Ka san wannan jidali bai haɗa ba, kowa yana gudun mutuwa. Shi kenan sai je gina daji, ya yi gina, sai ya tura baki ne kan sarki da ƙaho, da ƙaho, sai ya ruhe. To yara sun ta ɗiba, me aka ce wannan abin wanda yara ka ɗiba? Eh, ba mu kusa take ba, ba ka faɗi Hausa ba. Eh, takanda irin wata ka ɗebowa ana yi, yara na yi ta haka ko in kun tuna, wanda suka sani. Kawai suna yi, sai kawai abin ya kama kan sarki da ƙaho, da ƙaho, in ji wa in ji tallahi da wanzami, tallahi wanzami. Ko kawai sai wannan abu sai kuma na huɗu haka kan sarki da ƙaho, da ƙaho, in ji wa in ji tallahi da wanzami. To kaga ya je ya yi gina, ya yi magana ga, amma talilabu kuma muna ce musu talilabu. Eh, ana ce talilabu. Talilabu. Eh, to shi ne wai yara suna yi, wai shi ke da wannan magana daidai inda magana sun ka ɗibi wannan abun, kawai kuma sai sauti na hitowa ana kan sarki da ƙaho, da ƙaho, in ji a ji tallafe wanzami. To abubuwa haka ne suke malam. Allah malam, ba abin da ka ɓoyewa ko can da barewa ga duniya ta zama rana, global village. Duniya yanzu ta zama gida guda, ba ma gari guda ba. Komi yanzu open yake, ba abin da za ka yi ɓoyewa. Wasu abubuwa gwanda a yi itirafin su, a faɗe su, don mi? Don a taimaka ma mutane. Don irin wanga mutane, irin waɗannan da an ba da dama, ni ga shawarata sai a sa mutane su kai musu gudunmuwa. An ce an ƙona abincinsu, an sutura, an kashe, an yi mi, kaga suna buƙatar taimako. Ba wa gwamnati ɗaya za ta yi ba. Irin wanga lokaci mai albarka na Ramadana nan ma a ce an yi santoci kamar wanda ya faru ga Maiduguri ko wannan abin da an kai bare na ruwa. Ai da yawa wasu garuruwa irin Kano an yi kwamiti, an ka tara kuɗi da sutura da komi, suna neman wannan taimako jama'a. To amma an yi shu, musiba bisa musiba. Allah muna roƙonka bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya, Allah da wannan karatu da muka yi da Qur'ani, Allah muna tawassuli da waɗannan, Allah ka kawo mana ƙarshen wanga bala'i.
Amin.
Allah ka kawo mana ƙarshen wanga bala'i a Zamfara da sauran jihohin da muke irin wannan hali, Allah da Najeriya gaba ɗai, Allah ka dawo da aminci ya Allah. Allah ka tona asirin waɗannan mutane, Allah ka isan mana, ka ana su ɓanna da kashe al'umma da zubar da jinin mutane na azumi malam cikin Ramadana. Yanzu ko alhamman Ramadana ba su gani. Can wajen Bukkuyum an yi shekarun jiya haka. Yanzu gashi nan a ce a kashe mutum 50, yare da mata da maza da tsohi, kowa don kawai bindiga daɗi ce, kawai bindiga ce aka aza an kai ta saki kan uwa da wabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai da kada na ta musibatina hadhi adina khairu minha. Allah ka musanya mana da alkhairinka da zaman lahiya. Allah ka dawo mana zaman lahiya. Allah ka yaye mana wanga bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaji yanzu gashi can duniya ma ta sani can waje abubuwa ne ga sunan. Haka ni har yanzu ina ganin ya kamata a ce an yi tunani, ko da ƙungiyar malamai, ma'ana Majalisar malamai tare da neman izinin ita gwamnati. A kwaɗaita da mutane, tun da yanzu galibi duk ana wurin karatu, ana tafsiri, mutane sun dawo ga Allah. A kwaɗaitar da su, a buɗe santoci na taimaka ma waɗanga mutane. An tara a ba gwamnati ko wasu organization su kai ma su tallafawa. Ya haka musulmi ɗan uwan musulmi ne. Haka ya kamata mu zama masu taimakon juna, ba kawai mai labari ba a ce an yi kaza. Ba ya can, ba ya don hannun komi wannan. Ya kamata mu taimaka musu, banci addu'o'i, Allah ya mai musu da alkhairi. Muna yawan ga addu'a, Allah kai mamma waɗanga mutane da na bakwai da sauran duk waɗanda a cikin musiba da alkhairi, ka kare rayukansu. Waɗanda an ka kama, Allah ka ce tsamo su, ka dawo da su ga iyalansu. Wanda suka mutu, Allah ya gafarta musu. Wanda adda rauni, Allah ya ba su lahiya, Allah ya ba su lahiya. Allah ka tsaye mana daga musiba, Allah ka yayi muna. Subhanallah. Na'am. To shine malam ya ci gaba da cewa, na'am. Eh? Bai fada ba? A to sai shugabanni sun ba mu dama malam. Mu ai duk talaka muke. Muna fatan dai shugabanni, shi yasa ni ce ita majalisar malamai in ta samu izini ga shugabanni haka sai a yi, amma mun ka fara nan za mu yi wani abun da ba abin gaba ne, dole sai mun kiyaye. Na'am. To shine yaka cewa a illa ya ce wala musiba illa kana khairan lahum, sai in wannan abu ya face wannan abu ya zama alkhairi gare su. In asabatun sarra wa shakaru, wancan hadisi ne na kawo, shine ya kawo lafazin. Idan wata musiba, wai in wani farin ciki ya same su suka gode, ya zahum jaza'al shakirin, sai Allah ya saka masu da sakamakon masu godiya. Allah ka samu cikin shakirin. Wa ya asabatun dara, wani abin bakin ciki, wani damuwa ta same su, fa sabaru, suka yi hankuri, ya zahum jaza'al sabirin, Allah zai saka musu sakamako na hankuri. Wancan da hadisi ne da muka kawo, mala ya kawo shi da ma'ana. Eh, na bismillah. Na mun yi bayani musiba ina an yi farin ciki, dama farin ciki abin da wani abin daɗi shukur za kai. Wata musiba ta same ka, to mun yi magana kwanuka ko mun ga ce malamai sun tattauna, shin wanda musiba ta sama ya hankuri shi ya ko wanda alkhairi ya sama ya gode wahi. Mun kawo magana ya antuna, amma ka waɗi littafin Ibn al-Qayyim Uddatus Sabirin ya ɗauko magana, haka ma Sahawi da Sayyidi sun rubutu a kai, an tattauna, sun ce shine godiyar wanda an kai ma ni'ima ta yi bisa ga hankurin wanda ya rasa, saboda ita godiya tana da ziyada, tana da ziyada, sai ka ƙara wani godiya ta musamman. Shi ko hankuri shi ɗaya za kai, amma godiya dole sai ka yi da abu uku shine godiya, da zuciyarka, da harshenka, da gabanka. Suka ce su wasu suka ce a hankuri musiba, hankuri ai ɗaci gare, don haka shi ma ai babban abu ne, wani abu mara daɗi ya same kai hankuri, shi ma wani aiki ne babba. Haka wasu malamai suka yi maganganu, suka ce to za a diba tsarin shi ne wanda musiba ta sama ya hankuri, to shi gare yahi, wanda wani abin alkhairi ya samu ya godiya, shi ko gare yahi. In kun ka diba na littafi na Ibn Qayyim, littafi ne wanda yake musamman an yi a ƙoƙarin muƙarana da dalilan kowane gehe, insha Allah. Na'am.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون قد أهمت أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Har yanzu dai Allah tabaraka ta'ala yana ba mu sura, picture ta abin da ya faru a fagen fama a nan Badar. Da abu ya zo bayan abin da suka yi, to ga abin da ya faru gare su bayan sun tahi neman ganima su mahalban nan, reshe ya juye da mujiya, reshe ya juye da mujiya. To gashi abin da ya biyo aƙibat istus iduna iznan akwai li'irabin sa kashi-kashi. Sai a ce jawabinsa mahzub, asalinsa uskuru iz tus'iduna. Usaimin rahimahullah ya rinja da wannan, ya ce iz wacce iz ta kahin waccan ce. Haka ka ambata inda tus'iduna kuke hawan duwatsunan Uhudu, wanda ya taɓa taya Madina ya je a dutsen Uhudu zai ga duwatsuna ne masu tsawo. To amma ka san in mutum ya shiga wani hali zai zo cikin sarƙaƙin ƙaya ya shiga ya wuce ma bai sani ba, sai in ya koma gida sai ya ga duk jiki na ko'ina ƙaya ce. Amma lokacin Hausa sun ce ana ta kai ba a ta kaya. To suka yi ƙoƙarin hawan waɗannan duwatsuna na Uhudu duk da tsawonsu su tsira da ransu, su sahabbai a cikinsu. Suka bar manzon rahama da ‘yan kaɗan daga cikin sahabbai tare da shi. Wala talwuna, ba ku juyowa, ba ce talfituna ba, don lau ashaddu min iltifat, ba wai waya ba ko don kwaso wayan ku ba ku yi ba kerai ala ahadin, ba ku juyo, ba ku Waya ba ku lanƙwaso wayanku ga ɗai daga cikin mutane, ku kuna ganin dai ku samu mahita, ku tsere da ranku. Wa rasul wa gawawul hali ce, wa rasul ala hali wal hal anna rasul sallallahu alaihi wasallam ya da'uku, yana kiranku, ilayya ibadullah, ilayya ibadullah, ilayya ibadullah. Ina fi ukhraku, yana can bayanku. Shi manzo rahama daban yake, sarakuna da manya su ai gaba suke ko to shi banda manzo rahama ga yaƙi baya yake, don kula da mai rauni wanda ya samu matsala, kamar abin da ya faru ga raƙumin Jabir, Jamal Jabir, da ya kasa tahiya, manzo rahama yana baya zo cin mai, ya doki abin nan, shi wannan raƙumi ya ta zabura, ya dawo da ƙarhi nai. Daga baya annabi ma ya sayi raƙumin ga Jabir. To shi a shugabanci na gaske, shi manzon rahama da shugabanni su al'umma a gabansu, ba su kansu ba, yana can bayansu, yana cikiransu, ku dawo, ku dawo, don shi ɗan ya yi shela, an kashe Muhammadu, an kashe Muhammadu, sai suka ƙaruɗewa. Shaiɗan ne ya wannan shelar. Fa asabakum gamman bi gammi, asaba nan ita asaba to laha ma'ana diddaini, asaba samun lada, asaba kuma samun zunubi. Don an ce asaba mun yi wancan baya, wasu ne babul akhira, wasu ne na yake sawabul akhira. Ɗaukar sawab tana ɗaukar lada, samun lada, kyakkyawan abu, koko samun zunubi a mummuna abu. A nan ƙarina ta nuna ba wai lada suka ana nihin abin da ya biyo masu na karewa yaƙi da har an kaji manzon rahama suka ji an ce an kashe shi, da gudun sun kai shine ba a sabakun gamman, sai baƙin ciki na cewa an ji manzon rahama ko an kashe shi, bi gammin, shi ma an yi maganganu mafi sauƙi, gamman ala gammin, akwai huska wajen huɗu ko biyar, wanga ya zama akrab. Gamman ala gammin, baƙin ciki bisa baƙin ciki, ga matsalar yaƙi, ga kuma an taɓi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi ne abin da an ka saka masu shi. Kuma an so ana ɗaukar ladar wannan baƙin cikin da ya same su, ai sai Allah ya ba su lada, saboda Allah ya yi musu, ya ba su lada ta baƙin ciki cewa an kashe manzon rahama, da imani suka ƙara, da kuma gudun da suka yi nadama, sai ya koma lada. Duk yana iya yiwa. To shine mi yasa Allah ya muku haka da kaila tana cikin kalmomi da kaila na ta'alil, ta'alili, da kaila ta zanu, don kada ku yi baƙin ciki alama fatakum, ga abin da ku uce maku na ganima, da kuma wannan ganima kakwai baƙin ciki, a Allah ya yi haka don ya jarraba ku ya ba ku lada. Wala ma asabakum, kuma kada ku yi baƙin ciki da kaila, kakwai baƙin ciki alama asabakum min alqatli, da kashewa mutum 70 cikin ku, da yin rauni ga sahabbai da yawa. Da haka akwai hikima ciki da Allah kani. Wallahu khabir, Allah masani ne, mai ba da labari ne, bima ta'malunahu, ga abin da kuka aikata shi zai ba ku labari. Ahsahu Allah Nasu Allah ya san duk abin da aka yi.
ونسوه.
Sannan ga kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu abin da kakai Wani mawaƙi na ce, idza ma khalawta yawman fala taqul khalawtu bal alayya raqib. Kaka ga kai ɗaya kake, ka ce yau ni ɗaya, ai suna nan. Duk abin da ka kai, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alu. Don haka Allah zai ba bayi labari da abin da suka kasance suna aikatawa, in khairin fa khair wa in sharrin fa shar. Sai Allah kuma ya saka musu jazaa'ul aufa, da duk wanda yi tare da Allah na yahi ma, yana gafarta abin da ba shirka ba. Wannan kenan. Sai Allah ce thumma, thumma sai ta zo littartib. Nan tartibul waqa'iq ne, abu ya faru sannan ya faru, sannan wani ya faru. Bayan wagga musiba da ta same ku, manzo na kira ba ku saurare, kuna hawan duci, kuna ƙoƙarin gudu, ai kaga ya kan musiba kenan. Sai Allah thumma, bayan wannan musiba, anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan. Bayan wannan musiba, to anzala alaikum, sai Allah ya sauka gare ku min ba'd gammi, bayan bakin ciki, bayan bakin ciki, bayan bisa wani bakin ciki, amanatan, aminci cikin yaƙin wa. Sai kawai Allah ya sauko mu sahabbai bayan sun yi nadama sun ga, sai saka musu aminci, aminci wanda ya kai nu'asan na atin amincin ne nan. Hal kaunihi nu'asan, wai zama tamyiz, nusiba al tamyiz, suna masu kuna gyangyaɗi, ko gyangyaɗi ya ga sha ɗa'ifatan minku, gyangyaɗi yana ruhe wani cikinku. Wani sahabi ya ce, ina ƙoƙari, ina ji Abdullahi Mas'ud ko da cikin sahabbai, ya ce ina ƙoƙarin in riƙa takobi na, sai bacci ya kama ni wurin, sai ta faɗi, sai in ɗauko saboda aminci. Ai ka ga inda tashin hankali yake, ina batun bacci? Ba batun bacci. Kana cikin damuwa da halin ga ina bacci zai taya ta. To in ka ga an gaje mina ne, alamun mine, alamun bacci ne ko kwana. Eh, Sakkwata muna da Hausa da yawa, aka ba mu riƙe guda, mu haɗi kowa ya jiya. Eh, kwana, magagi. A wai dai shi bacci ai, shi an gaje. Mutum yana an gaje, amma yana ji an gaje ko ina haka shi ko. Na wanda ya zanna Kano, wanda yake bai riƙe komi na Kanawa. To shine amanatan, wani irin aminci, nu'asan, gyangyaɗi, ya ga sha ɗa'ifatan minkum, yana ruhe wasu daga cikin, ma'ana muminai. A nan hagen fa, bayan abin da ya faru a Uhudu fa, Allah ya biyo musu da wanga aminci. Allah ya ƙara mana aminci ƙasar.
Amin, amin.
Allah ka ɗebe mana tsoro da tashin hankali.
Amin.
Allah nas'aluka al-amn was-salamata wal-afiya ya Allah. Allah, li ilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita.
Saif.
Ka gani. Aminci kenan. Allah kai mana shi. Yace wa da'ifatun, amma wasu jama'a, qad ahammathum anfusuhum, kansu ya dame su, babu bacci, rikici suke. Ina ɗaukar munafiƙai ne ko kuwa su masu rauni. Yazunnuna billahi ghairal haqq. Haka abin da ya daidai, munafiƙai kenan. Suna zato nan, azzannu bi ma'ana yaqin. Don zan da yaqin su ɗan uwa ne, akhawat zan ko akhawat yaqin, zanna na shiga. Usulubi zai zo na yazunnuna, kuma na iya mu bashi akan babi ne. Suna mugun zato billahi, ga Allah, gairal haqqi, wanda ba na gaskiya ba, zato na banza, wanda ba Allah ciki. Su jahiliya ba addini, daga zaton da suka yi ba kawo Allah, taimakon Allah, Kowa na ganin idan ya samu fashal shikenan ya bani ya lalace, ba wani wanda zai riƙa mai, ba wani wanda zai taimake shi ne shi aka ne. Min suka cewa waɗannan ɗa'ifa ɗin ya ƙuluna suna cewa hallana min al'amuri min shay, in ji munafiƙai. Wai yanzu wanga al'amarin yaƙi muna da wani abu da za mu yi mu in don kanmu, tare da sun tsere kefa ɗan ubai mutum 300 da wani abu ya ɗebe ke kayan a kai Uhudu. Tamma su har yanzu suna ganin don mi za a wanga yaƙi. Manzon rahama ya bi yara don lokacin da za a yaƙin. Manzon rahama ya nemi shawara. Samari ba su samu halartar Badar ba, suna son su yaƙi a cikin musulunci, suka ce a hita. Su ɗan ubayi da wasu suka ce a zauna. Annabi sallam ya ɗauki maganat su waɗanda suka yi yawa, ya je sawo riga surken yaƙi, ya yi to daga baya an ka shi mun gaba ka ji daɗi sai ce a ai annabin Allah bai ya abin, sai Allah ya hukunci akai ya tafi. To shine su ɗan ubai suka riƙe wannan. Ka sai mutum yana sai ta neman bilabzi excuse, yana ta neman uzura na banza. To ai ya be yara, to gashi abin da ya faru, da mu akwai al'amari gare mu ba a kawo da mun ka ce ba, ai da ba ai haka ba yanzu, da ba a kashe. Maganar banza. To shine suka faɗi haka. Qul lahu ya rasulullah, ka ce musu ya manzo rama, innal amra, haqiqa al'amari gabaki ɗaya, kullahu dukkan su al'amari na cin nasara da rashin nasara da abin da zai je ya dawo, dukkan al'amari to lillah, na Allah ne, shi adda komi ƙarƙashin gudanarsa da ikonsa yake. Yakhfuna, kai abin da suka yi dai ka bar wannan magana ba gaskiya ba ne, suna ɓoyewa fi anfusihim a cikin rayukansu ma la yabduna lak, abin da ba su bayyana maka da kahirci da munafici da tsoro a cikin rayukansu shine suka yi ta lalabe, suna ba da hanzari. Laraba na ce uzurun aqabahu min zambin, uzurun aqabahu min zambin, uzuri wanda abin nan sabo muni, to shine suka yi, shine suke yi, ba wai dama haka suka so, suna biɗat cikin rayukansu, matsorata ne ba imani. Haka ka sani ya Rasulullah, suna haɗin haka ba don komi ba, don tsoro da rashin imani. Yakhfuna fi anfusihim ma la yabduna lak. Ni suka ce can tsakaninsu, ya ƙulu suna cewa law kana lana min al'amri shay'un, da muna da wani al'amari fil qital, fi hadha qital, a cikin wanga yaƙi, da muna da wata magana da za a ɗauka ta, muna da iko a kai, ba qutulna hahuna, da ba kashe mu da yan uwanmu a nan wanga wuri ba, ga yana an kashe yan uwanmu ga banza. Mun ce ka a hita, an ɗauki magana yara an ƙyale mu. To gashi da muna da al'amari, ga al'amarin ana ɗaukar maganar mu, muna da iko, da ba mu hita ba, muna zanne gida. To shine Allah ya masa raddi, ce abin ba haka yake ba, mahaukata an ta mutuwa, to duk inda kake sai ta cin maka. Suka ce haka, ma qutilna hahuna, wai da ba a kashe mu nan fagen fama ba na Uhudu, shine hahuna. Qul, ka ce masu ya rasu Allah, law kuntum fi buyutikum, da kaddarta din ba kuna ganin kuna gida ba, kun sha kuna gidajen ku zanne, to wanda ajali ya kirawo, mai rabon shan duka ba jin kwabo sai ya sha, in ji cikin maganar jari ko ƙwarai. To da kuna gidajen kunsa, cikin gidan kunsa kwaɗo kun ruhe, duk da haka nan in ji Allah, labarzar lazina kutiba alaihimul qatl, allazina kutiba alaihimul qatl, Waɗanda da an ka wajabta mu sai sun ce an kashe su da baraza da ya fito cikin gidan ya ce can an kashe shi. Don haka alhazar la yamna alqadar, sauna da kyauci kauce bai hana abin da Allah ya kaddarta maka. Ana haɗa wata kissa cewa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wata rana mala'ika mutu ya zo ya kawo mai ziyara. Da ya kawo mai ziyara, to akwai wani kusa da Annabi Suleiman, sai mala'ikan mutu ya tsora mai ido. Bayan ya ƙare da Annabi Suleiman ya tafi, sai mutumin ga ashe ya lura mala'ikan mutuwa cikin ɗan adam ya shigo, ba wai mala'ikan ba, cikin sifar ɗan adam ya taho, ya zo sifar mutum. To shi wannan cikin ‘yan kusa na shi Annabi Suleiman ya lura wanga mutum ya tsora mai ido, sai ya hirgita, sai ya ce, ya nabi Allah, ka sa iska ɗauke ni ya kai ni tsibiri kaza, ina tsoron wannan mutum. Shi to shi kenan, sai tun da hore ma Annabi Suleiman iska, sai ce iska ya ɗaukai ya kai can wancan tsibiri. Bayan wani lokaci sai mala'ikan mutuwa ya dawo da siffar ɗan adam ya zo wajen Annabi Suleiman. Sai Annabi Suleiman na tambaya ta, wani wane ya ce ka tsora mai ido da ka taho? Ya ce mamaki na kai, ya ji mala'ikan mutuwa yana haɗa ma Annabi Suleiman. Lokacin da an kashe za a shirya nai saura 'yan mintota, amma ga shi na gabanka, shi ya tsira mai ido, ina mamaki ya za a haka, kuma Allah bai saba alkawali. An bani inda za a shirya nai wuri kaza, da yi a ce ta shekaru, amma ga yana gabanka. Ya ce ko da ce kuma can sai na iske shi, sai na danke shi. Subhanallah, subhanallah. Haka ne wannan iskan guduwa sharun shaharun shi an kai iska ya kai can tsibirin da Allah ya ce mala'ikan mutuwa zai karɓi renai, sai gashi. Ka ce wannan abu ma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka duk abin da za ka yi, to kaddara ta riga fata, in ji Hausawa. Kaddara ta riga fata. Shi yasa cikin magabata ya ce ni wallahi ban tsoron yaƙi, ɗayan biyu ne, inda ya rubuta man zan mutu, duk wanda ni sai na zo an kashe ni, in ko ba da bayan mutu, duk wanda ni shiga yaƙin sai na tsira, to me a ciki? Kuma haka ɗin ne. Mun haɗi kisa Khalid bin Walid ko ya kutsa ya ƙuka daban-daban, amma bisa gado Allah ya ashirinsa. Ba Allah bai yanka mutuwa te ba a fagen fama. Ba yaƙin da Khalid ya yi ya samu cikas. Duk yaƙin da Khalid ya jagoranta, shi ya sama lokacin Umar bin Khattab, saboda an yi an canfa shi, Umar ya ɗebe shi shugaba, saboda mutane sun Allah shi wa man nasar illa min indillah, ba ga wani take ba. Da gangan Umar lokacin da ya hau, duk yaƙe-yaƙen da Abubakar ya yi radiyallahu anhu, duk Khalid a shugaba tsakanin Farisa da Rum. Shine shi abin nan Umar radiyallahu anhu da ya hau ya saukar da Khalid, saboda ganin cewa kada mutane su halaka da ganin shi in ya shigo za a samu nasara, in babu shi ba nasara, alhali nasara ta Allah ce. Wani mu iya na ga an tashi. To shi ne yake cewa da a ce wanda an ka wajabta ma, an ka rubuta ma kashewa a fagen fama la baraza, da ya fito ila madaji ihim, nan baraza ba mutum guda ba, ai labancin su wurin kashewar su. Don haka abun ba haka ba ne. Ni Allah ka nihi da wanga jarabawa da karewa yaƙi da yauti Allah man fi ma fi sudurikum. Allah ya yi wannan na matsaloli da an ka samu a Uhud, an ka kashe wasu, an ka ji wasu, an ka ji manzon rahama da sauransu. Allah ya haka don ya jaraba, ya tantance Ma fi sudurikum, abin da a cikin kirazanku, cikin zukatanku na imanin ya bayyana imaninku don abin nan a ba shi ba don ciya da kafin abin nan eh cewa ga suratu Ankabut zuwa ƙarshen ta na jaraba da za ta zuwa na ya ce mi farkon surat.
ولقد فتنا أحسب الناس
Aba sibtu annama aba saban nas.
أن يتركوا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين
To shike na ce mi. Wala alamanna Allah lazina sadaqu wala alamanna kazib, shine ashahid din.
نعم.
Don Allah ya bayyana ilmu zuhur, ko kawo da Usaimin ya ce ilmin abin nan wujud. Shi ilmin Allah kashi biyu ne. Akwai ilmin abin nan azali, a can azali muka ce ko a azal Allah ya san abin da ya kasance, amma wanga ya bayyana da shi aikace, don wancan Allah ɗaya sani, nan ko Allah zai bayyana har wanda ake su gani. Wala alamanal zina sadaku wala alamanal kadhibin. To wagga jaraba shi yasa aka jaraba, don ba jaraba kowa zai sha banza kowa. Amma nan za a yi abin da kaka so ne da gaske ko ba ka so. In kana so ka yi hankuri, in ba ka so ka gudu. To haka Allah ka jaraba shi yasa wagga jaraba haka ne. Ashaddu nas bala'a al-anbiya thumma al-amsal, ga wata ruwaya al-anbiya thumma salihun. Haka abin yake. Yace a don Allah ya jaraba abin da a cikin kirazanku, wal hisa, kuma ya tsalkake, ai yanki ya tsalkake ma fi qulubikum, abin da a cikin zukatanku, ya tsalkake duk abin da a cikin dattin zunubi da duk wani shuku, ku damu tsintsa kamar wada a ɗauko abin nan dirhami mai tsatsa a sa wajen mi zuga zigi sai dawo lafiya lau. To haka Allah ka ni ga imaninku. Wallahu alimun, Allah masani ne za ta su da ma'abuciyar kiraza, duk abin da a cikin ƙirji Allah ya sani. La akhfa alai khafiya, ya alama kha'inatul uyun wa ma fi sudur. Haka ya sa abin da kun ka ɓoye ga zukatan ba ku, ko ka bayyana da wani abu a zuciyarka, Allah ya san abin da a cikin zukatan. Inna Allah la yanzuru ala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah na dibe zukatanku da aikinku. To nan za mu tsaya sai mun ka gobe Allah nuna mana za mu tashi ga tafsirin shi Imam Sa'idi rahimahullah. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladat. Allah.